Jami'an kashe gobara na ci gaba da yunƙurin kashe mummunar gobarar dajin nan da ke ci ranga-ranga a birnin Los Angeles na ƙasar Amurka. Duk da cewa iska mai ƙarfin gaske ta lafa a ranar Laraba, babban jami'in kashe gobara a birnin Karen Bass ne ya bayyana wa kafar yaɗa labarai ta CNN hakan. Yana mai gargaɗin cewa har yanzu wutar bata daina ci ba. Ma'aikatar kashe gobara ta Los Angeles ta tabbatar da cewa tuni aka ruga aka tura jami'an kashe gobara da kayayyakin da suka dace domin kashe wutar dajin. Wannan dai na zuwa ne bayan da jaridar Los Angeles Times ta ruwaito cewa ma'aikatar ta gaza tura jami'an kashe gobara 1,100 domin kashe wutar yayin da iska ke kaɗawa a Palisades. Kazalika, wani binciken CNN ya nuna cewa ma'aikatar kashe gobara ta Los Angeles na fama da ƙarancin jami'ai idan aka kwatanta da sauran manyan biranen ƙasar ta Amurka. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Aisha Haruna Galadima, IMS Online TV.